Aisha Humaira da 'yan Kano, Sadiya ta dira kan Teemah Makamashi. An wulaƙanta ni sai ka ce 'yar maula. Fati Nijar ta kuka. Game da batun sabaki a siyasar Kano da Aisha Humaira ta yi, da ya ja mata zagi da gorin gari da sauran jafa'i. Lamarin na neman rikidewa ya koma wannan faɗan da ya ci ya cinyewa tsakanin Sadiya Haruna da Teemah Makamashi. Kamar yadda Sadiya ta bayyana a bidiyonta, bayan an yi wa Aisha Humaira ca, Timan ta wallafa wani bidiyo a shafinta da ake wa Humairan martani, gami da rubuta "Agola ana magana." Wanda wannan shi ya fusata Sadiyan ta shiga maganar. Sadiya ta yi wa Timan martani da cewa dan Aisha ta yi bayanin da masoyinta suka mata sabanin fahimta, ba zai ba ta damar da za ta fito ta kira Aishan da agola ba, inda ta ƙara da cewa gwamma Aishan dan tana da katin zaɓen Kano kuma tana sana'ar ta a Kano, ita fa ina sana'ar da katin zaɓen Kano? Ta ci gaba da cewa ɗan Kano ne ke yi wa Aisha martani ba 'yan wata jihar ba. Gara Aisha Humaira ba ta taɓa soyayya da arne har ya bata mota ba, kuma ba ta taɓa sa gashin attachment ba. Batun ba da kyautar mota, in muka waya shekarun baya, za mu iya tuna sanda Sanata Dino Melaye ya ba wa Tima Makamashin kyautar mota. Amma zancen soyayya ba mu san wannan ba, sai yanzu da muka jirga bakin Sadiya. Shin ko shi take nufi?
Ke yanzu baki da kunya? Idan Kanawa suna magana ki zo ki soma bakinki, baki da kunya? Ok, yanzu wannan ma ya nuna tun can tun ta cire ki a ƙungiyar 13-13 kina riƙe da ita, kina jin haushinta. Wato ga abin da ya zo ya faru, 'yan Kanawa suna magana, ke ma har kina sa baki kina magana. Ki bar 'yan Kanawa su yi magana, kin gane? Ai tun a posting ɗin da ake yi ana cewa Aisha Humaira kaza, ana cewa Aisha Humaira kaza. Duk bidiyoyin mutane baki kalla ɗan Yola a ciki ba, baki kalla ɗan Maiduguri a ciki ba. Duk 'yan Kano ne sun zo kiki suke faɗa albarkacin bakin su, kuma babu wanda ya isa ya hana su magana. Amma wai har kina da bakin cewa mutum wai agola? Har kina da right inda za ki yi posting ki sa a kasa wai ki ce wai agola 'yan Kano na magana? To bari in gaya miki, when it comes to maganan agola, da ni da ke da Aisha Humaira dukkanmu agola ne a Kano. Baki da bakin da za ki ce ma Aisha Humaira agola. Fans, ku yi haƙuri, ba da ku nake ba, ba akan bidiyoyin ku nake mai da raddi ba. Ina magana akan wannan jakar ne mai tusan jaki wanda bata san mutuncinta ba, kullum tana fada da 'ya'yan cikinta a social media. Ki kama kanki. Gwamma Aisha Humaira tana da business ɗinta, tana da voters card ɗin garin Kano. Yau idan zaɓe ya tashi tana iya ta je ta danna duk wanda za ta danna. Kefa ina business ɗin? Ina business ɗin? Balantane ina voters card ɗin na garin Kano da zaki zo ki voting? Mutane, idan mun yi mistake, addininmu bai ba mu dama don za mu yi correcting ɗin mutum, mu yi correcting ɗin shi da cin fuska ba. Sannan dan Aisha Humaira an samu ta yi wannan bidiyon, fans ɗinta sun yi misunderstanding ɗinta, that will not give you enough right. I'm saying it, mai tusan jaki, that will not give you enough right da ki zo ki kira ta ita agola. Ki ja girmanki. Gwamma ita bata taɓa yin soyayya da arne ba. Yes, I can beat my chest in gaya miki bata taɓa soyayya da arne ba, kuma arne bai taɓa bata mota ba. Sannan I challenge you, ki je ki duba duk post ɗin Aisha Humaira, babu inda take sa gashin attachment, balantane har ta yi ta ɗauka wani tsinannen pink ɗin gashin attachment ta sa a kanta. So idan ana maganan mutunci da kamala, Aisha Humaira tana ɗaya daga cikin matan da a cikin industry ɗin nan za a siffanta ta da masu mutunci da kamala. Kefa, kefa, ke idan baki daina hassada ba, I'm telling you, hassada, hassada shi zai kashe ki. Wallahi idan baki daina hassada ba, hassada shi zai kashe ki. Aisha Humaira ta miki nisa. Sannan abu na ƙarshe da zan faɗa, dan Allah duk fans ɗin Aisha Humaira koko duk ɗan Kano da Aisha Humaira ta ɓata wa rai, dan Allah yanayin da kuka yi misunderstanding ɗinta, ku yi haƙuri. That's all I can say. Ina muku wafa.
Sai dai babban yayi Tijjani Asase ya sa baki kan wannan balahira, inda ya nuna rashin dacewar zagin da ake wa Aisha Humaira dan ta faɗi ra'ayinta, inda ya ce:
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Aisha Humaira, Allah sarki, ya kin ban tausayi. To ai baki san wani abu ba. Ai mutumin Kano, cikakken dan birnin Kano, ai baya gori. Ai mu na mutane ne. Gari ne na mutanen kirki. Gari ne na kasuwanci. Gari ne na manyan bayan Allah. Gari ne na mutanen arziki.
Nan ake zuwa a yi arziki, a zaman mutum, a zaman duk abu. Wallahi duk mutumin da kika je yana wani gori ba dan Kano bane. Wallahi a jininsa akwai tsofa ne, ba dan birnin Kano bane. Rayuwa, mu mutane ne na mutane, mu mutane ne masu saukar baki, kowa namu ne. Yau har wani zai zo ya kalle ke dinga yi miki wani tsi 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 tsi. Wace irin siyasa mutane suka ɗauki rayuwarsu kawai saboda an ce ana son Gawuna? To me ya laifi dan an ce ana son Gawuna? Menene laifi? Ka je kai naka ra'ayin mara kowa ira nasa ra'ayin. Menene an ce maka kawai an so saboda ana son Gawuna sai ka faɗi zaɓe, ko kuma saboda kai ba a son Abba sai ka faɗi zaɓe? Ka je kai rayuwanka, ka yi ra'ayinka. A harkar nan akwai Gawuna, in kana yi ka zaɓa, in kana yin Abba ka je ka zaɓi Abba, in Sha'aban kake ka je ka zaɓi Sha'aban, idan malam ma kake yi ka je ka zaɓi malam. Duk wanda kake ka yi ra'ayinka mana. Sai ka zauna kawai kana ta tsitsine mutane kawai, ba za ka yi posting ɗin Gawuna ba sai an zage ka, ba za ka yi posting ɗin Gawuna ba sai an zage. Me yake damun mutane? Ra'ayinka ne fa. Ɗariƙa yau akwai wanda Batijjani ne, wane wane Bakadire ne, wane ɗan Izala ne, wane ɗan ɗariƙa ne, wane ɗan Shi'a ne, wane ɗan kowa da inda tsarinsa ya ɗauka kuma da abin da ya ɗauka. Sai ka ce masa saboda me yake aƙida kaza ko me yasa zai yi aƙida kaza? Kai Allah ne? Kai ne kake a littafin mutum a hannunka yake? Soyayyar da muke yi soyayyar ma'aiki ce? Ba soyayyar ma'aiki ba ce, abin gidan duniya ne. Amma ka zaɓa wa kanka abin da kake tunanin a zuciyarka, har ka je wa kanka, je wa Allah, ka yadda wannan abin da ka zaɓa abu na gari ne, abu mai kyau ne. Aisha Humaira, na baki, na tausaya miki, kuma ki yi haƙuri. Wayanda suke miki gorin Kano, ina jin watakila zo ne, su ma ba su da asali a Kano. Mu mun faɗi asalin mu, muna son mutum ya fito ya jera asalinsa in shi ɗan Kanan ne.
Shi ma dai Mubarak Unique Pikin, duk da kasancewarsa ɗan Kwankwasiya, ya nuna rashin dacewar zagin da ake wa Aisha Humaira, inda ya ce:
Idan ni a matsayina ɗan Najeriya wanda bai taɓa fita daga Najeriya ba, zan kira kaina da ɗan Real Madrid. Idan an ci Madrid zan ji haushi, idan Real Madrid ta ci zan ji daɗi. In dai haka bai zama laifi ba, to ba laifi bane ba idan Rarara da Aisha Humaira sun fito sun ce a zaɓi wani ɗan takarar da ba a garinsu yake ba. Ina wannan bidiyon ne don in ja hankalin mu 'yan Kwankwasiya. Wasu daga cikin mu sun karkatar da hankalinsu daga kan aƙida da da'awar da muke yi na Kwankwasiya amana. Kamar yadda suka fito suna tallata wanda suke ganin cewa shi suke so, to mu ma mu fito mu tallata wanda muke ganin cewa shine daidai a gare mu. Ina jan hankalinmu da mu daina zagi. Yanzu ba lokacin zagi bane ba, lokacin da za mu wayarwa da waɗanda kansu bai waye bane ba akan shi wannan ɗan takarar namu Abba Gida Gida, gwamna a Kano, insha Allahu nan da sati ɗaya.
Daga dandalin TikTok ɗin dai, shi ko wannan mai barkwancin AK na kowa ya goyi bayan masu zagin Aisha, inda a nasa ra'ayin ya ce:
Masu surfawa Aisha Humaira zagi 'yan Kwankwasiya akan Abba Gida Gida, kun mun daidai, kun mun daidai. Na gode. Kun ji, babu wani ɗan iska da zai sawo kafarsa Kano ya ce mana wai ga abin da yake so mu zaɓa. Ba a yi shi ba wallahi, ba a yi shi ba. Kai banda ma sun raina mana hankali. Ya gama ya je ya lallaba wajen ɗan ƙaramin sauro, Allah sarki ɗan ƙaramin sauro, ya tatse shi tas ya mai da shi ainihin sauran. Ko kuma yanzu ya dawo. Haba da Allah, ya raina mana hankali. Masu surfa mata zagi, kun mun daidai. Ni kaina dan bana zagi ne da na ɗana wallahi. Bana yi kuma ba zan yi ba. Amma Kano mu fito mu tattare ƙuri'un mu tas mu kaɗa Abba Gida Gida. Insha Allah akwai sabuwar waƙa ta Abba ya ci zaɓe. Ranar zaɓe za a sake ta ƙarfe 2 na rana, domin zuwa ƙarfe 2 na rana jikin ta ƙaure, ta ƙaura ake cewa ko ta ɗaure, ya yi la'asar. Mun san mun riga mun cinye zaɓe insha Allah. Saboda haka kun mun daidai. A ci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba, bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta.
Daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
A nan kuma Fati Nijar ce ta koka kan yadda aka ci moriyar ganga aka kuma yi musu kura da shan bugu, inda suka gama tallata ɗan takarar, wasu suka zo daga baya aka fifita su a kansu, wanda ta bayyana har gidan wani daga cikin 'yan siyasar ta je aka hana ta shiga, wanda ta bayyana nan gaba kaɗan za ta yi jawabi kan lamarin.
Wato idan baka iya rashin mutunci ba, baka iya mursisi ba, baka iya rufe ido ba, wallahi 'yan siyasa nan ba sa ɗaukaka da wani daraja, baka wani daraja idan su Allah. Amma fa ku sani, ba karen da ba bara ba. Kawai dai mu muna da tarbiyya, ba ma son zagin manya, saboda zagin manya ba shi da wani amfani, ba shi da wani fa'ida. A al'ada zagin manya bai dace ba, a musulunci kuma haramun ne. So mu ba mu tashi da zagin manya ba, da haka ba za mu yi ba. Amma dai shi adalci, ko ƙaramin yaro ka yi wa, to ana sa ka daga cikin adalai. Wai mu gama shan wahala lungu da saƙo, inda za a je da mu ake zuwa. Wai a ƙarshe na tashi takanas ta gidana fa, na je gidan ɗaya daga cikinsu, wai aka hana ni shiga. Na ce kai, sai ka ce wacce ta zo maula. Wallahi abin ya bani mamaki. Dama dai ƙauna ce ta sa muke tafiyan nan, babu wanda ya bani ko sisinsa, da kuɗi na nake zuwa duk inda za a je. Amma a ƙarshe wanda suka zo a ƙarshe, sai da muka gama shan wahala, wanda suka zo a ƙarshe wai su suke da mutunci, su ake ɗauka da daraja. To ba damuwa, su da kuke so kuke ƙauna su sa ku ci zaɓe mu gani. Mata 'yan uwana, matasa 'yan uwana, zan yi hira da ku nan da kwana 2, ku saurare ni.
Wasu da dama sun fassara batun nata da yadda suka tallata tafiyar Gawuna, daga bisani su Aisha Humairan da Rarara ana dab da zaɓe suka shigo tafiyar, suka kuma fi rawar gaban hantsi.